والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 7 ga watan Ramadan, wata na tara a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗanda za su ci amfanin da ke cikin wannan wata. Insha Allahu, kamar yadda aka sani muna cikin suratu Taha, sura ta 20 a jerin surorin Alkur'ani mai girma mai ayoyi 135. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 41. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi bisa kan aya ta 42, faɗin Allah ta'ala: izhab anta wa akhuka bi ayati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Izhab anta wa akhuka bi ayati, ka tafi da kai da ɗan uwanka da ayoyina, wala taniya fi zikiri, kar ku yi rauni a wajen ambatona. Izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi zuwa ga fir'auna, lalle shi ya ƙetare iyaka. Faqula lahu qawlan layyinan, ku faɗa mashi magana mai laushi, la'allahu yatadhakkaru, domin tsammanin ko zaya wa aztuwa, aw yakhsha, ko kuma zai ji tsoron Allah. Bayan Annabi Musa ya yi addu'a ya roƙi Allah ta'ala ya sanya wannan saƙon da aka tura shi da annabtar da aka ba shi hadda ɗan uwan shi Haruna shi ma ya zama annabi, sun tafi tare. Allah ya karɓi addu'o'in Annabi Musa, don haka a nan sai Allah ya sake maimaita umarni, kamar yadda can baya ya ce izhab ila fir'auna innahu tagha, nan kuma Allah ta'ala sai ya ce mashi izhab anta wa akhuka, ka tai da kai da ɗan uwanka, bi ayati, ku tafi da ayoyina. Wannan ayoyin na Allah kenan, wasu malaman tafsiri sun ce su ne ayoyi guda tara wanda Allah ta'ala ya ce walaqad ataina Musa tis'a ayatin.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات.
Ayoyi ne guda tara wanda aka faɗi cikin suratu Al-A'raf da sauran wajaje na Alƙur'ani, suka ce su ne manya-manyan mu'jizojin da Allah ya ba Annabi Musa. Shine Allah ya ce mai ka tafi da wannan ayoyin. Wasu kuma sun ce wannan ayoyin ne guda biyu kawai waɗanda aka faɗi cikin wannan sura, su ne sanda da hannu. Wala taniya fi zikiri, wala taniya, wala tad'ufa, kar ku yi rauni. An fassara shi da wala tubti'a, kar ku yi jinkiri, fi zikiri, a wajen ambatona. Kenan kar ku yi rauni a wajen ambatona. Cikin wannan aya akwai nuna muna cewa ambaton Allah wato yana cikin abin da yake taimaka ma mutum wajen ya cimma manuhohin shi. Kenan lokacin da mutum ya dukuba akan ambaton Allah, wani hadisi ya nuna cewa Allah yana taimakon mutumin da yake gogayya da wani maƙiyin shi idan ya zamanto yana zikiri a daidai lokacin yana ambaton Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce kar ku yi rauni a wajen ambatona. Izhaba ila fir'auna innahu tagha, ku tafi ku biyu zuwa ga fir'auna, innahu tagha, lalle ne shi ya ƙetare iyaka. Kamar yadda ya gabata mun fassara tagha da cewa asa wa takabbara wa kafara wa tajabbara wa jawaza al-hadd. Ma'anan shi shine ma'ana ya saba, yayi kafirci, yayi girman kai, ya wuce duk wani iyaka. Saboda haka Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa da ɗan uwan shi Haruna, ku tafi zuwa ga Fir'auna innahu tagha. Faqula lahu qawlan layyinan, sai ku faɗa mashi magana mai laushi. Anan wa za a faɗa magana mai laushi? Fir'auna, wanda ya ce ana rabbukumul a'la. Cikin ayan nan akwai nuna mamu irin wato sauƙaƙawa Allah da rangwame na Allah ta'ala. Idan wanda ya ce shi ne Allah, Allah ya ce a sauƙaƙa mashi, To ina ga wanda ya ce Allah kai ne Allah. Shi wanga cewa ya ana rabbukumul a'la. Shi ne Allah, in ma akwai wani Allah ya ce shi ne babban. Amma da Allah ya tura Annabi Musa wajen shi sai ya ce ya yi ya lausasa mashi, ya sauƙaƙa mashi, ya bi shi sannu-sannu. Shi yasa wato wani daga cikin magabata yake cewa mi ya kai wato tausayinka ya Allah, idan wanda yake bijire ma yana ƙiyayya da kai, ka ce a sauƙaƙa mashi, a lausasa mai magana, to ina ga wanda yake maka ɗa'a yana ƙoƙarin kusantarka. Da haka cikin wannan aya akwai karantarwa ga masu da'awa, masu wa'azi, cewa lalle ana san sauƙaƙawa da lausasawa wajen kalmomi da lafuzza. A wajen wa'azi, wato dole ne ya zamo lafuzzan da mutum zai ɗora amfani da su lafuzza ne masu sauƙi, ba masu kaushi ba ko masu tsanani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya mai umarni ya ce ud'u ila sabili rabbika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة.
Na'am.
وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Kuma ya ce fa bima rahmatin minallahi.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك.
Wannan aya ta nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama cikin mu'amalar shi da mutane da cikin da'awan shi gaba ɗaya mutum ne mai lausasawa, mai sauƙaƙawa. Shi yasa yayi addu'a ya ce Allah ka yi rahama ga mutumin da yake da sauƙi idan zai sayi ko zai saida ko zai ci bashi ko zai biya bashi. Ma'ana duk mutumin da yake da sauƙi wajen mu'amala, manzon Allah ya mai addu'a ya ce Allah ka yi rahama gare shi. Kaka ga zai samu rahama wannan mutumin. Ko kuma mutumin da yake da tsanani, shi kuma Allah baya son tsanani cikin mu'amala. Shi yasa a taƙaice da'awa ko kuma wa'azi ana son kalmomi masu laushi cikinsu. Ko da mutum kafiri ne, ai babu kafirin da kafircin shi kai irin na Fir'auna, amma aka ce a faɗa mai magana mai laushi, saboda shi mai wa'azi yana yi ne dan a gamsu kuma a gane a karɓa, ba dan kawai ya zazzagi mutane bai wulaƙanta su. Saboda wato kowane waje yana da abin da ya dace da shi. Kuma idan mutum ya kalli tsarin da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mahi yawancin waɗanda yake kausa sama magana su ne wanda suka yi imani suka karɓa. Idan kai mai imani ne sai ka saba wa Allah, kenan kai ka san Allah, ka san waye Allah ko? To kaga kai sai a kausa sama magana. Yasa zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani sahabi ya aikata wani abu kai tsaye zai hau minbari yana faɗa, me yasa wasu mutane suke aikata kaza? To a babi na wa'azi ana son lausasa magana da sauƙaƙa magana, ba a son kausasa ta. Amma kuma a babi na huɗubar juma'a, to nan kuma ba a son sauƙaƙa magana da lausasa magana. Ka san su ba su iya huɗuba, yi suke huɗuba da wa'azi duk ɗaya ne. A in kana huɗuba, in dai irin ta annabi ce kake, to nan so ake ka ɗaga murya ƙwarai kuma ka yi faɗa, ka yi jajjayen ido, haka annabi yake huɗuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam aka ce idan yana huɗuba, ala sautuhu, muryar shi tana ɗagawa sama, wa shtadda ghadabuhu, kuma hushin shi yana tsananta, hatta ka annahu munzur jaishin, kai ka ce ma wasu tawagar yaƙi ce yake magargadi. To sai malamai suka ce don haka salo na huɗuba ya sha bamban da salo na wa'azi. Amma wani shi sai ɗauko salon wa'azi ya ɗora shi salon huɗuba. Jama'a, wato ainihin ya gana sai ga jama'a gaba ɗaya suna kwana ana huɗuba. To likulli maqamin maqal, kowane matsayi yana da tsarin shi da salon shi, wanda idan dai manzo Allah sallallahu zaka yi koyi da shi, to wajen wa'azi ana son sauƙaƙan maganganu masu laushi masu sauƙi. Wajen huɗuba kuma ana son ka yi hushi, ran kai ɓaci, idan ka su yi ja, ka ɗaga muryarka sosai. Ba maganganu ake ba sannu sannu wajen huɗuba, a ƙarya ne, ba irin huɗuba annabi ba ce.
Kaji mutum yana maganganu sannu sannu, ko kuma shi kanshi ya kusa yin kwana, huɗu ba ce yake. Ba mai saurara ba, shi kanshi mai huɗu ba saura kaɗan ya kwana. Don haka dai a taƙaice a nan Allah ta'ala ya ce, wato ku faɗa mashi faƙula lahu ƙaunar layyinan, ku faɗa mashi magana wacce take mai laushi, la'allahu ya tazakkaru, domin tsammanin ko zai wa'aztu, aw ya khasha, ko kuma zai ji tsoron Allah. Allah ya san Fir'auna ba zai wa'aztu ba, ba zai ji tsoron Allah ba, amma wannan la'alla kaga tsammani take nuna ko? Sai malamai suka ce la'alla tana dawowa ne ga Annabi Musa da Haruna. Kenan su a wajensu za su faɗa mai magana mai laushi ne don suna tsammanin ko zai wa'aztu ko ji tsoron Allah. Amma shi a wajen Allah fa, Allah ya jima da sani tun kan a haihi Fir'auna, tun wato fil azal Allah ya riga ya san Fir'auna Fir'auna ne. Na haka babu zancen ya ji tsoron Allah ko ya imani. To wannan maganganun masu laushi da Allah ya umarni Annabi Musa ya faɗi, wani maganganu ne? Shine wasu malamai suka ce ai ga sunan cikin suratul Nazi'at, cewa ya faqul hallaka ila an tazakka.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى.
Na'am. Malamai suka ce magana mai laushi wadda Annabi Musa ya faɗi ma Fir'auna shine hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Wannan magana kauta kai magana mai laushi. Babu faɗa cikinta, babu wulakanci, babu wani reni. Kawai shin ko kana da buƙatar ka tsarkaka, kana da buƙatar in nuna ka zuwa ga hanya ta Ubangijinka ka ɗora jin tsoron shi. Kuma sai ya nuna mashi ayatul kubra ko manya-manyan ayoyi wanda ya zo da su, wanda suke nuna shi ba makaryaci ba ne, kuma ba ɗan kowanne ba ne, ba mayaudari ba ne, a ɗan aike ne daga Allah. Ga alamomi ya nuna mashi. Amma duk da haka nan bai. Wasu malamai suka ce faqula lahu qawlan layyina, ku faɗa mashi magana mai laushi. Suka ce magana mai laushi shine wato kan niyahu, kuma shi alkunya. Yana in kun je kakku kira sunan shi gace gace, a kuma yi alkunya. Ka san alkunya girmamawa. In ka an ce ma baban Mustapha ko baban Rakiya, to ana girmama ka kenan. In ba a girmama ka sai dai a kira ka kadagon sunan ka yanda yake. To shi yasa wannan hikima ya ce ukannihi hina unadihi li ukrimahu wala ulaqibuhu fasawatu laqaba. Yace zan yi mashi alkunya lokacin da zan kiran shi saboda ina son in karrama shi. Ba zan yi mai laƙabi ba saboda laƙabi wannan mumuni ne, abu ne wanda yake da muni. Saboda haka sai wasu malamai suka ce ƙaunar layyina da Allah ya yi umarni a faɗawa Fir'auna shine in an je a mai alkunya. To sai suka yi saɓani kuma wace alkunya ce aka mashi akan ƙauli guda huɗu. Ƙauli na farko su suka ce mai aka yi Abul Abbas, shine alkunyar da aka mashi. Ƙauli na biyu suka ce a ce mashi aka yi Abul Walid, shine alkunyar shi. Ƙauli na uku suka ce a ce mashi ne aka yi wato Abu Mus'ab, shine alkunyar da aka yi mashi. Ƙauli na huɗu wasu suka ce alkunya shine Abu Murra. To Abu Murra ko Abul Walid ko Abul Abbas ko Abu Mus'ab shine alkunyar Fir'auna. Wasu malamai suka ce faqula lahu qawlan layyinan, kamar yadda aka rawaito daga Hassan al-Basri, Allah ya yi mai rahama, da shi da wasu malamai suka ce qawlan layyinan kinnan shine lokacin da Annabi Musa ya je wajen Fir'auna ya ce mashi inna laka rabban wa inna laka ma'adan wa inna baina yadayka jannatan wa nara. Shine qawlan layyinan da ya faɗa mai. Ya ce lalle kana da wani Ubangiji wanda ya kamata ka bauta mashi, kuma lalle ne ya kamata ka sani cewa akwai alƙawalin za a kashe ka a maida ka wajen Allah, kuma lalle ne ka sani gaba gare ka akwai wuta da aljanna. Su ne maganganu masu laushi kenan. Ya tunatar da shi akwai Allah, ya tunatar da shi akwai mutuwa, ya tunatar da shi cewa akwai wuta akwai aljanna. Shi ne maganganu masu laushi da ya faɗa mashi. Wasu malamai suka ce ƙaunar layyinan wanda Annabi Musa ya faɗa wa Fir'auna lokacin da ya zo ya samu Fir'auna, sai ya ce mashi, shin ko za ka yi imani da abin da na zo da shi Ka bauta ma Ubangijin talikai. Idan ka aikata haka, ni kuma na maka alƙawalin za ka rayu kana saurayi, ba za ka tsuha ba, kuma mulkin ka zai tsaya ga hannunka, babu wanda zai ƙwace maka shi har sai ka mutu, kuma in ka mutu ka je aljanna. Sai wannan magana ta birge Fir'auna. Ka ce wato ka karɓi abin da saƙon da Annabi Musa ya zo da shi, idan ka karɓa ka zama kana bauta ma Ubangijin talikai, to in kai haka za a barin ka saurayi, ba za ka tsuha ba, mulkin ka zai tsaya gare ka, babu wanda zai ƙwace maka shi, sannan wato zai tsaya ga hannunka har zuwa lokacin mutuwanka, kuma in ka mutu aljanna za ka shiga. Maganar da ta burge Fir'auna, kamin ya yi ɗimi sai ga wazirin shi Hamana ya zo wajen. Ko da Hamana ya zo, sai Fir'auna ya faɗa mashi irin maganar da Annabi Musa ya faɗi wadda ta burge shi. Sai Hamana ya ce, amma dai ban san ka dolo ba, kai mutum ne mai ra'ayi, mutum ne mai ra'ayi, ba dolo kake ba. Ya kamata ka tsaya ka dubi maganar nan da kyau. Yanzu kai ana bautarka ya maido ka matsayin mai bauta bayan da kai ake bauta, amma yanzu ka dawo kai za ka ɗora bauta. Sai Fir'auna ya ce, eh fa gaskiya da gaskiyarka. Kawai sai ya ƙiya, ya ce bai yadda ba. To ala kulli hal faqula lahu qawlan layyinan, wannan abin da Alqur'ani ya faɗi na maganganun da Annabi Musa ya faɗa ma Fir'auna suna cikin qawlan layyinan. Duka maganganun da Annabi Musa ya faɗa ma Fir'auna, domin Annabi Musa wanda ya bibiyi tarihin shi a cikin Qur'ani to zai ganin cewa in ba dan da Allah ya same linzami ba mutum ba ne wanda yake da sassauci. Diba duk da an same linzamin nan an ce ka faɗi magana mai laushi, amma da Fir'auna ya ce mai ina zaton Musa kai ɗan sihiri ne, sai da ya rama. Ko bai rama ba? A suratul Isra Allah ta'ala ya ce bayan Annabi Musa ya isar da saƙo sai Fir'auna ya ce mai ga alamu kai Musa ɗan sihiri ne. Sai ya ce a'a Fir'auna, laqad alimta ma anzala haula.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر للناس وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Na'am. Adabu nis nas.
بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Annabi Musa ya ce kai da kanka ka sani a cikin zuciyanka ma anzala haula illa rabbus samawati wal ard. Waɗannan ayoyin babu wanda ya saukar da su sai ubangijin sammai da ƙasai. Amma abin da nake zato kai Fir'auna hallakakke ne. Aga sai da ya maida mai magana shi ma. Wannan aye ta cewa a je wajen Fir'auna in an je a lausasa mai magana, cikinta akwai darasi mai girma. Akwai darasi mai girma wanda yake nuna maka shi fa addinin nan na Allah ne, ba naka ba ne. Yanda Allah yake so a yi haka nan ne za ka. Yanzu wataƙila inda wani ne aka ce mai je wajen Fir'auna ka gaya magana mai laushi, sai ya ma Allah tambayoyi Fir'auna. To amma Allah ta'ala ya ce a faɗa mai magana mai laushi. Shi yasa wata rana a cikin magabata wani sarki, wani malami ya shigo fadan shi sai ya gaya mai wato maganganu masu kaushi, ya nuna mai mu ba ruwanmu, gaskiya muke haɗi, ko a kashe mu ko a bar mu da ranmu. Sa akwai masu cewa haka nan. Sai mutum ya kwabo ta. Ayin nasiha kake ya kamata ka yi yadda za a karɓa. Wani kuma sai ya zo ya ci ma mutunci ma ya ce ni ba ruwana, gaskiya zan haɗi, in kana karɓa ka karɓa, in ba ka karɓa ka bari. Ya ba gaskiya ba ce, ƙarya ce kake. Gaskiya ana faɗin ta da salo wanda za a karɓa. In dai da gaske gaskiya ce to za ka faɗe ta, domin ko da gaskiya ce in ka faɗe ta da salo wanda ba za a karɓa ba to baka nemi wato gaskiya ta yi aikin ta ba kenan. Imam Shafi'i ya ce ta'ammidni bi nushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a fa inna an-nusha bayna al-qaumi naw'un min at-tawbikh la arda istima'a. Yace idan zaka yi mana nasiha ka dora jana gehe, ka shaidan ka da yi mana nasiha cikin jama'a, inji Imam Shafi'i. Yace domin mi? Yace fa inna nusha bainal qaumi, lalle yin nasiha tsakiyar jama'a nau'un min at-tawbikh, wani nau'i ne na cin mutunci. Kawai tozartar da ni ne kake son kai ka wulakantar da ni, ni ga mutumin banza.
Amma sai ka lulluɓe ke da tuhahi irin na masu nasiha, kai kuma masiha ce kake. Yace wa jannibni nasihata fil jama'a, ka nisanci yi mani nasiha cikin jama'a. Yace domin na gano yin nasiha cikin jama'a ba nasiha ba ne, masiha ne, la ardastima'a, ni ba zan yarda ma in saurare ka ba. To kaga kenan tunda Imam Shafi ya faɗi haka, yanzu kai wani ma nasiha ka tashi ka ƙyale shi, ai kai daidai. Haka inda gaske ne manuhanka gyara, da gaske ne so ne kake a gyara, to ka san hanyar da zaka bi. Saboda haka wannan mutumin da ya shigo ya kausa sama wannan sarkin magana, to Allah ya sa sarkin shi ma da ilimin shi, ya san addini. Sai da malamin yayi zahi yayi zahi ya kare bubbutai, sai ya sarke shi ce, malam ina da tambaya, in ji sarki. Ya ce to bismillah. Sai ce yanzu da kai da Annabi Musa wahi imani? Sai malam ya ce a wannan ce irin magana ce, Annabi Musa ba ma a haɗa ni da shi, ya hi ni. Ka yarda Annabi Musa ya hi ka? Ya ce e ya hi ni. Ya ce to ni kuma da ni da Fir'auna wa hi kafirci? Ya ce da ya kai ba ma kafiri ba ne, musulmi ne. Ya ce to waye saɓon Allah? Ai ni gani kake mugun mai saɓon Allah ne ko? Shi yasa ban cancanci sauƙi ba ko lausasa magana. To da ni da Fir'auna wahi saɓon Allah? Sai ce Fir'auna ya hika. Ya ce to amma duk da haka nan Allah ya tura wanda ya hika a wajen wanda ya hina saɓon Allah, amma kuma ya ce mashi ya faɗa mai magana mai laushi. Ya ce me yasa ni malam ba ka faɗa mani magana mai laushi? Sai malam ya ƙiri-ƙiri, mai wa'azi an koma yi mai wa'azi ku. Mai wa'azi an koma yi mai wa'azi. Saboda haka wannan sarkin ya yi ma malamin nan wato hikima, ya nuna mai shi ma yana da ilimi, ya san addinin nan. Tunda dai ni sabon Allah na da nake yi da kurakurai na har yanzu ban kai ga Fir'auna ba. Kai kuma imanin da ke gare ka da tsoron Allah da ke gare ka har yanzu baka kai ga Annabi Musa ba. To an tura wanda ya hika imani a wajen wanda ya hini sabon Allah, amma aka ce mashi ya faɗa mai magana mai laushi. Ya ce me yasa ni baka faɗa mini magana mai laushi? Allah ta'ala ya ce la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Na'am.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Qad ji'naka.
قد جئناك بآية من ربك.
Na'am.
والسلام على من اتبع الهدى.
Allah ta'ala ya ce qala rabbana, sai suka ce ya Ubangijinmu, innana nakhafu an yafruta alaina, lalle mu muna jin tsoron yayi gaugawan ukuba akan mu, aw an ya tsaga ko kuma ya ƙetare iyaka. Qala la takhafa, Allah ya ce kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku, asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani. Fa'atiyahu, ku je mashi, faqula inna rasula rabbika, sai ku ce lalle mu ‘yan aike ne na Ubangijinka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki banu Isra'ila tare da mu, wala tu'adhibuhum, kuma ka daina yi masu azaba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, haƙiƙa mun zo maka da wata alama daga wajen Ubangijinka, wassalamu ala man ittaba al-huda, kuma aminci ya tabbata akan wanda ya bi shari'a. Allah ta'ala ya ce qala rabbana, sai Annabi Musa da annabi Harun suka ce ya Ubangijinmu, innana nakhafu, lalle mu muna jin tsoro an ya furuta alaina, kar yayi gaugawa. An ya furuta malamai suka ce shine yayi gaugawan yin ukuba kamin ma ya ji mi muka ga, saboda irin masu taurin kai da jiji da kai irin Fir'auna, in ka zo wani lokaci da ka zo ka ce eh mu ƴan aikin Allah ne, to kawai sare ma kai za a yi kamin ka faɗi saƙon ko. Akwai in taurin kan mutum ya kai da isar shi bai sauraron ka, da ya ji kalmar ka ta farko to bai jiran ya ji ta ƙarshe, kawai sai to shine an ya furuta alaina, suna jin tsoron kar a zo da mun ce Allah ne ya aiko mu kamun mu da ganin saƙon haya kashe mu.
Muna jin tsoron kar ya zo ya yi gaugawan zartar da hukunci a kanmu. Au an ya tagha shine au an ya atadi alaina, ko kuma kada ya ƙetare iyaka a kanmu, ya wuce iyaka. Irin haka ne ayoyin da muka karanta a suratu Shu'ara. Bayan Allah ta'ala ya umarci Annabi Musa ya tahi, Annabi Musa ya ce, ya Allah, ina jin tsoron kar su zo wato su kashe ni, saboda ina da laihi dama da na yi masu, ni mutum ne mai laihi a wajensu. To kar in je in ce ni ɗan aikin Allah ne, kamin i da bayani sun gama da ni. Wannan uzurin da suka ba da kenan a wajen Allah. Sai Allah ta'ala ya ce la takhafa, qala la takhafa, Allah ya ce kar ku ji tsoro. Innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku, bi auni wa hifzi, da taimakona da tsarona, asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani, ina jin maganganun da za su gudana kuma ina ganin ayyukan da za a aikata. Da haka ina tare da ku, kar ku ji tsoron komi. Fa'atiyahu, ku je mashi. Idan kun je faƙula, sai ku ce mashi, inna rasula rabbika, lalle mu biyun nan ‘yan aike ne na Ubangijinka. Fa'arsil ma'ana bani Isra'il, ka sako banu Isra'ila tare da mu, ka bar su su fita tare da mu. Dama Annabi Musa an tura shi zuwa ga Fir'auna da saƙo guda biyu. Saƙo na farko, ya mai wa'azi, ya yi mashi umarni da biyayya ga Allah, ya tunatar da shi Allah. Saƙo na biyu, Allah ya mai umarni ya bar banu Isra'ila su huto daga Misra su bi Annabi Musa ya hice da su, saboda ana ƙasƙantar da su, ana wulaƙantar da su. Banu Isra'ila sun shiga Misra cikin izza tun lokacin Annabi Yusuf, kamar yadda Alƙur'ani ya kawo labari, tun a lokacin suka shiga cikin Misra tare da Annabi Yusuf. Faƙala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Bayan sun zauna nan, sai zama ana girmama su saboda matsayin Annabi Yusuf. Ana karrama su, nan suka zauna suka yi zuri'a, suka faɗaɗa, suka haifafa a nan wurin. A nan tarihi wannan sarki ya zo ya wuce, wannan fir'auna ya zo ya wuce, domin wato sarauta ta Misra ita ce ke da suna fir'auna. To haka aka yi fir'aunoni da yawa, duk fir'aunin da suka zo suna girmama su. Abin da yasa suke girmama su saboda sun san asalin shigowansu Misra asali ne mai kyau. Saboda haka ana karrama su ma fiye da 'yan gari. To sai da aka yi wannan fir'aunan da ake ce ma Abu Mus'ab. E shi ko da lokacin shi sai ya ga ya ne za a yi, ya ne za a yi a ce waɗanda ba 'yan ƙasa ba suna da gata ana wani girmama su. Kuma daga cikin abin da ya ƙara mashi ƙyamarsu, wata rana suna tattaunawa da bokayen shi ne, ana hira irin wato abubuwan da ke cikin saƙon Annabi Ibrahim. Sai wasu suka gaya mai cewa ai cikin saƙon Annabi Ibrahim akwai labarin cewa za a haihu wani yaro cikin banu Isra'ila wanda a hannun shi mulkin ka zai faɗi. To wannan abin yana cikin abin da ya ƙara mai baƙin ciki da jin haushin banu Isra'ila da ɗaukan mataki akan ya ta kashe jariransu. Amma kaga ai hauka ne, domin in ya yarda da bokayen shi abin da suka faɗi gaskiya ne sai ya faru, ya yarda da bokancin su, to me ya kai ɗaukan mataki? In dai ya yarda da abin da suka faɗi haka ne zai faru, to ɗaukan mataki ai bai magana abu, tunda an ba shi labarin abin da zai riga ya gudana. Don haka cikin saƙon Annabi Musa da Allah ya tura shi, an tura shi ya ce ma Fir'auna ya saki banu Isra'ila su tafi tare da shi. Malamai suka ce Annabi Musa da ya shigo Misra tare da shi da Harun suka tunkari fada Fir'auna, sun jima suna kai kawo ba a ba su izini ba. Akwai malaman da suka ce shekara 2 suka yi suna zuwa suna dawowa, ba su sami izinin shiga ba su ga Fir'auna. Me yasa? Saboda in sun je dole bakin ƙofa za su tsayawa. In sun tsaya bakin ƙofa ai sai in an yi masu izini su wuce ko? Kuma sai ya zamana babu wani ɗan adam wanda yake iya zuwa ya kalli idan Fir'auna ya ce ga wasu nan suna maka sallama. Girman kanshi ya wuce mutum ya kalle shi ya gaya mai haka. Ko da an zo an gane su, ko ku me kuke na a so ne muke muga sarki Fir'auna. Sai a ce lalle sai ya gaba kawai. Wasu malamai suka ce sai da aka yi katari an samu wani mutum daga cikin mutanen da suke shiga fada Fir'auna suna ɗan zole shi suna sa shi dariya.
To shi ya zo ya gane su nan wurin, ya ga sun jima suna nema, sai ya shiga. Bayan ya ba shi dariya, ya yi ‘yan maganganu na ban dariya, sai ya ce kai, akwai ma wani abin mamaki. Ya ce akwai wasu mutane guda biyu da na gani nan bakin ƙofa, wai sun ce su Allah ya aiko su wajenka, wani Allah ke gare su wanda ba kai ba, dan Allah ce masu su shigo mu sha dariya. Da aka sai aka ce su shigo, kaga dan a sha dariya ne aka ce su shigo, a sha mamaki kuma game da abin da za su zo da shi sabo. Da haka Annabi Musa sai ya wuce tare da Fir'auna, sai suka faɗa ma Fir'auna saƙon da Allah ta'ala ya aiko su da shi. Abu na farko suka ce su ‘yan aiken Allah. Fir'auna ya kalli Musa da ke ce kai, ba Musa ba ne. Alam nurabbika fina walidan.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Na'am.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Sai ce yanzu kai ne zaka cewa Allah ya aiko ka, ba Musa ba ne wanda muka rene shi tun yana ɗan jinjiri a cikin wannan gidan. Alam nurabbika fina walidan. Shin ba kai ba ne wanda muka rene ka a wannan gidan kana ɗan yaro ƙarami? Wala bista fina min umrika sini, kuma ka zauna a cikinmu da wasu wato ka zauna a cikinmu nan wurin wasu 'yan shekaru daga cikin rayuwarka. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ba kai ba ne ka aikata aika aikan nan wadda ka aikata, ka kashe mutum ka gudu yake ni. Wa anta minal kafirina, kuma kai kana cikin masu bujire mani, ka butulce ma ni'imomin da nama. In ci da ka tun kana ƙarami, in ma kaza in ma kaza, kai ne yanzu zaka zo ka kalli ido na ka ce Allah ya aiko ka. Sai ya ce mashi
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Sai ya ce lalle na aikata abin da na aikata idan, amma a lokacin da na aikata shi wa ana min ad-dhalin, lokacin ba ni cikin waɗanda suke da ilimi, ba ni cikin waɗanda suke da sani, saƙo bai zo mani ba daga wajen Allah, ni ma kamar sauran mutane ne. Don haka da na aikata haka tun da dai na san ba daidai ba ne, sai aka yi mi.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Shine sai na gudu daga gare ku, kaga a lokacin da na ji tsoron ku. Ya ce to da na gudu can ne Allah ya bani ilimi, ya bani annabta, kuma ya sanya ni daga cikin manzanni. Ya ce kai tsaya ma, wa tilka ni'matun tamunnuha.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Ya ce ai ni ban ga dalilin da zaka mana gori akan wannan ni'imai ba bayan ka bautar da banu Isra'il. Yanzu kana son ka ce zaka goranta mana akan ni'imar ka shayar da ni, ka kula da ni a gidanka, amma ni gaba ɗaya dangina da ‘'yan uwana ka kashe da yawa cikinsu, wasu kana ta azabtarwa. Ya ce yanzu ni so kake in maka godiya dan saboda na tashi gidanka na girma, tare da cewa ni kuma duk sauran ‘'yan uwana gaba ɗaya ka bautar da su, ka ƙasƙantar da su, ka wulaƙantar da su. Ana Annabi Musa yana ganin Fir'auna bai da bakin magana wanda zai mai kenan shi ya ma Fir'auna martani akan aikin da yake aikatawa. Don haka suratul Shu'ara ta kawo tattaunawa mai tsawo tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, wadda kuma akwai karatuttuka a ciki. To anan Allah ta'ala ya ce faƙula, sai ku faɗa mai ku ce inna rasula rabbika, lalle mu ‘'yan aiken Ubangijinka ne. Fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka bar banu Isra'ila su tafi tare da mu, wala tu'adhibuhum, kuma ka daina yi masu azaba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, haƙiƙa mun zo maka da wata alama babba daga wajen Ubangijinka wacce take nuna cewa da gaske mu ‘'yan aiken Allah. Wassalamu ala man ittaba al-huda, kuma aminci ya tabbata da zaman lahiya ya tabbata akan wanda ya bi shari'a. To kaga nan bai ce ya tabbata ga Fir'auna ba ko? Amma dai magana ce mai laushi. Domin muna fatan duk wanda ya bi shari'a ta Allah, to muna fatan aminci ya tabbata a gare shi. Kuma wannan ba sallama bace suka mashi, a fata ne na assalam, kuɓuta da aminci ya tabbata gare shi. Irin wannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta rubuta shi a cikin wasiƙun shi wanda ya tura ma shugabanni.
Lokacin da ya tura sako zuwa ga Hirakal shugaban Rum, manzo Allah sallallahu ya rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulillah ila Hirakal azimin Rum. Salamun ala man ittaba al-huda. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita fa inna alayka ithmul arisiyyin wa qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana, har zuwa ƙarshe wasiƙa mai tsawo haka manzo Allah sallallahu ya rubuta. Mahallin shahid cikin shi ya ce wato salamun ala man ittaba al-huda. Haka lokacin da manzo Allah sallallahu ya maida wasiƙan Musailamatul Kazzab, Musailamatul Kazzab ya rubuto wasiƙa. Kun san Musailama shi ma lokacin manzon Allah cewa shi ma annabi ne. Yace shi ma annabi ne. Yace kawai dan zalunci a ce ba a barin mu zama mu bi ne. Ƙarshe sai ya samo wato abin rubutu ya rubuta wasiƙa. Abin da ya rubuta cikin wasiƙan shi, min Musailamati rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi, amma ba'd, salamun alaika fa inni qad ushriktu fil amri, lakal wabaru waliyal madaru, walakinna quraishan qaumun ya'tadun. Shine saƙon da ya aiko. Yace daga Musailama ne ma'aikin Allah zuwa ga Muhammadu ma'aikin Allah. Sannan ma'aiki biyu ne, shi ya da nauta shi abin da ya so wai su yi sulhu da manzan Allah, kowa annabi ne kawai, su zama su biyu ne. Haka ne wadda haka ya ce daga Musailama ma'aikin Allah zuwa ga Muhammadu ma'aikin Allah. Yace aminci ya tabbata a gare ka, amma bayan haka ya ce kai fa ka sani ni ma an bani wani kaso cikin wannan lamari, ni ma an gwama na cikin annabtan nan. Yace saboda haka mu raba mutane, kai kana da mutanen yanki kaza, ni ina da mutanen yanki kaza, na yanki kaza kai ne annabinsu, na yanki kaza ni ne annabinsu. Yace amma sai dai Qurayshawa mutane ne azzalumai masu ƙetare iyaka, na san ba za ka yarda ba. Kafin kan ma a bashi amsa yake gayin cewa ba za a yarda ba da abin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida mai wasiƙa. Manzon Allah ya zo maida mai, sai sa aka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammadin Rasulillah ila Musailamatal Kazzab. Shi ba bai ce Musailama Rasulillah ba, ila Musailamatal Kazzab. Salamun ala man ittaba al-huda. Haka manzo Allah sallallahu ya maida mai farkon wasiƙa, shine mahallu shahid. Da haka manzo Allah yana rubuta salamun ala man ittaba al-huda a cikin wasiƙun shi da yake tura wa sarakuna. To shi ma haka Annabi Musa da Haruna suka faɗa ma Fir'auna, wassalamu ala man ittaba al-huda. Na'am.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى.
Inna qad uhiya ilaina, lalle mu haƙiƙan an yi wahayi zuwa gare mu, annal azaba ala man kazzaba wa tawalla. Lalle azaba tana akan wanda ya ƙaryata ya juya baya. Wato suka faɗa ma Fir'auna lalle mu Allah ya yi mamu wahayi. Wahayin da Allah ya mamu shine cewa ana yin azaba ne a lahira akan wanda ya ƙaryata wato saƙon Allah kuma ya juya baya ya karɓa. To wannan ayar wasu daga cikin malamai suka ce ita ce ayar da take nuna lalle wato kowa ma zai iya yin kwaɗayin rahamar Allah. Domin in dai Allah ta'ala ya ce azaba tana tabbata ne akan wanda ya karyata ya juya baya, kaga duk wani mai sako kenan sai ya dan saran cewa zai sha shi ma. Tunda shi bai karyata ba ya juya baya. Ɗan kurakurai ne da sako yake aikatawa. Yasa wasu suka zaɓe ta matsayin arjal ayat. Ayar da ta hi zama aya ta wato da take nuna kwaɗayin rahamar Allah ga bayan Allah. To akwai ayoyi da yawa wanda suka nuna kwaɗaitar da bayan Allah rahamar Allah, kamar ayar da take cikin suratul Zumar, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا. إنه هو الغفور الرحيم.
Kace ya ku bayina waɗanda suka yi barambarama akan kawunansu, suka yi taɓargaza akan kawunansu, suka yi sake, suka yi ɓanna akan kawunansu.
La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani game da rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. A ita ba wannan ayat ta nuna cewa duk irin sabon Allah da mutum yayi to bai kamata ya yanke tsammani ba. Jahili wanda bai san Allah ba shine zai dora kallon girman zunuban shi yana kai kawai dai a dai ida dai, yana gano shi dan wuta ne tun yanzu haya makan shi hukuncin wuta zaya. To wanda ya san Allah da kuma girman gafarar shi da yalwar rahama shi, wato baya yanke tsammani duk irin laihin shi, in dai akwai sauran lumhashi gare shi yana iya tuba, kuma Allah ya karɓi tuban shi, ya gyara alaƙar shi da Allah, ya zama makusancin Allah ko ya zama ma waliyin Allah. Muna fatan abin da muka karanta Allah ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai Allah gafarta mu. A karatunmu na ƙarshe wata baiwar Allah ta turo tambaya tana cewa ana gab da shan ruwa bai wuce saura minti 5 ba, kawai sai jinin al'ada ya zo ma mace ko? Ina tunanin kawai ga tambaya ce. Ko ita ce na? To sai lokaci yayi ba a bata amsa ba. To amsa shine duk wanda jini ya zo mata ana saura minti 5 a sha ruwa, to shikenan za ta yi haƙuri da azumin nan, dole sai ta rama shi. Domin saboda wannan haka ne Allah ya tsara wa mata, kuma ba asara ta yi ba, tunda ita ma ƙarƙashin ɗa'a da umarni na Allah take. Allah shi ya halicce ta kuma ya halicce mace tare da zubar da wannan jini, don haka babu wani ladama ko asara ko ta ɗora jin ta yi aikin banza. Ina Allah bai sa ka aiki ya zama aikin banza. Yaya za a yi da wahalar da ta sha tun da sahe har zuwa wannan lokacin da jini ya zama ta wannan, sai an je lahira ki ga yadda za a yi. Idan dai kin yi da sunan da'a ga Allah da biyayya ga Allah, ina tabbatar maki da cewa aikin ki bai zuwa ga banza. Ko dan adam kan ma aiki ka kasa yi da aikin, yana biyan ka sakamakon aikin ka, balle Allah. Don haka wannan azumi da ta ɗauko shi Allah shi ya tsara ma mata jini. To shi yasa ba wai zancan saura minti 5 ba, ko sauran kyaftawa rana ta haɗe, in dai jini ya zo kamin kyaftawa shikenan wannan azumin sai kin ramka shi. Haka malaman fiqh suke ambatawa. Na'am.
Sannan malam, tambaya na gaba shi ne wani ne hukuncin bin limamin da ke karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, kuma wannan shi yana ya wuce igiyar sau yana da
Na'am. Wannan bawan Allah yake cewa menene hukuncin bin limamin da ke cewa iyyaka ko iyaka kace?
Iyyaka na'budu.
Iyaka ne.
Nasta'in.
To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kuma sannan wandan shi ya wuce ijin sawu. Shi limamin. To limamin da yake da wannan abin da yahi shine idan dai shine liman kuma shi yake jan sallah, a faɗakar da shi cewa yana kurakurai cikin Fatiha. Tunda kaga shi ba balarabe ba ne ko? Koyo ne ya ina laifi. Don haka sai a faɗakar da shi cewa ba a karantawa iyaka, iyaka ake karantawa. In ka ce iyaka, to wannan kuskure. Ibn Kasir ya kawo shi cikin qira'atu shaza, ya ce akwai wanda suka karanta iyaka na abudu, akwai wanda suka karanta ayyaka na abudu da fataha. Yace akwai kuma wanda suka karanta da ha'un, hayyaka na'budu wa hayyaka nasta'in. Har ya kawo wani baiti na wani ya ce wa hayyaka wal amru alladhi in tarahabat masadiruhu daqat alayka mawaridu. Sannan ya ce akwai kuma wanda suka karanta iyaka, sai ya ce amma sai dai wannan qira'a ce shaza da'ifiya marduda. Yace li anna iya daw'u shams, ya ce saboda iya a larabci hasken rana kenan, in ka ce iyaka na abudu to ka ce hasken rana ka muke bauta. Don haka shi larabci a wato da ka yi kuskure kaɗan sai ma'ana ta canza, sai dai kawai a maka uzuri na cewa baka sani ba, kuma kai ba don can ma'ana kake nihi ba. Don haka kaga kenan karantawa iyaka babanna ce babba. To amma inda a ce kana gyara iyaka ɗin da kyau, kawai dai nasta'ini ne kake ɗan ƙara madda da kuma mustaqim, da wannan yana da sauƙi, babu matsala. Kenan sai a faɗakar da wannan liman kin ya gyara. In ya gyara babu matsala, in kuma yana ta ƙoƙarin gyara, yana cikin gyara, kawai a yi ta biyar shi, insha Allah ta'ala sallah ta yi. Amma cewa yana Wandon shi yana take wandon shi ko yana jan ƙasa ko? To shi kuma wannan daban yake, sabon Allah. Wanda ya sanya wando ko riga ko rawani ya ja ƙasa, wannan ya saba wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don manzon Allah ya hana namiji ya sanya tufahi ya ja ƙasa. Wannan kuma aikin masu girman kai ne a da. Lokacin jahiliya, sarakuna da masu girman kai su suke irin wannan kaya. Wani ma sai yayi abin da ke jan ƙasa ya kai metar guda. Kawai in ya taso ya ɗaga kanshi sama yana tahiya, sha kayan shi suna jan ƙasa. To ko da musulunci ya zo, musulunci addini ne mai ladabtarwa, mai saitawa, mai tsari. Sai manzon Allah ya ce izratul muslimi ila nisfi sa. Izarin musulmi, lokacin izari ake sawa. Shi yasa wani jahili sai ka yana ai lokacin manzon Allah ba a sa wando da aka yi kashi. To tunda ba a sa wando lokacin manzon Allah sallallahu kenan, shi izarin da ake sanyawa yana nihin wandon ba zai ɗauki hukuncin shi ba ko? Wannan jahilci ya kai ya jahilci. To tunda haka nan ne, yanzu addu'ar da ake in za a hawan jakki da alhadare da raƙumi, sai ka ce ba za a yi ba in za a hau mota ko moto, saboda shi lokacin jakkai suke hawa, yanzu kuma mota ce da moto, babu su ma lokacin manzo. Akwai jahilin da ke faɗin haka? Duk malaman duniya sun yarda addu'ar da ake wajen hawan abin hawa, raƙumi, jakki, alhadare su ne abin hawan dago. To ana yin ta yanzu wajen hawan mota da jirgi da foto. To ya aka yi shi aka yi kiyasi aka yarda. Sai wajen wanga sai ka ce a ai lokacin izari ne, lokacin manzon Allah ma babu wando, wai shi saboda tsananin yana kiyayya da yawan nan aiki da wannan sunna. Haka sai ya ma annabi ƙarya. To saboda haka taka wando koyi ne da ɗan tantabara. Duk wanda yake taka wandon shi koyi ne yake da tantabaru. Kuma sannan ya saba wa manzo Allah sallallahu. Ba wando ba ne kadai matsala, har da riga in dai ta ja ƙasa, duk tufahin musulmi wanda ya ja ƙasa to shikenan. To shin yana bata sallah ko ba ya bata sallah? Sabon Allah cikin sallah bai bata sallah, sai dai a ce yana da zunubin sabon Allah, kuma wato sallah shi tayi kawar mutum ne ya sata cikin sallah ko kaga sata ba ta bata mai sallah dan yayi sata, ko kuma mutum yayi sallah da wasu kaya wanda musulunci ya haramta sanyawa. Amma akwai wani hadisi da Abu Dauda ya rawaito shi wanda yake nuna kamar babu sallah ma ga wanda tuhahi shi yake jan ƙasa. To hadisin da'ifi ne, shi yasa ba a hukunci da shi. Akwai hadisin yanda yake shine a cikin Sunan Abi Dawud da ya ce wani mutum ya zo masallaci, manzo Allah sallallahu yana zaune, sai ya zo yana sallah, wato yana jan tuhahin shi har ƙasa. Ko da ya gama sallah sai ya je wajen manzon Allah ya gaisa da shi, sai manzon Allah ya ce mashi izhab fatawadda, koma kai arwalla. Sai ya koma ya arwalla, sai ya ƙara dawowa ya yi sallah, ya zo ya gaisa da manzon Allah, manzon Allah ya ce koma ka sake arwalla. Sai da ya sau uku, sai wani mutum da ke zaune kusa ya ce ya Rasulullah, malaka amartahu bi an yatawadda, me yasa kake ta mai umarni ya je ya sake arwalla? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kana yusalli musbilan izarahu wa inna Allah azza wa jalla la yaqbalu salata rajulin musbilin izarahu. Lalle shi ya kasance yana sallah ne yana jaye da tuhayen shi har ƙasa, kuma shi Allah mai girma da ɗaukaka bai karɓar sallar mutumin da yake jan tuhayen shi har ƙasa. To wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Sallar wanda ya taka tuhayen shi tayi, sai dai yana da laihi na taka tuhayen saboda manzon Allah ya hana a taka. Na'am.
Sai tambaya ta biyu, malam, ta ce wani bawan Allah ne yake a cikin kowace ibada riya tana shiga cikin banda salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce malam, ina so ƙarin bayani akan wannan magana.
Ai da dai shi da ya faɗi haka ya ƙarin bayanin ko? Ni ba ni nace haka nan ba.
Eh, wai da gaske ne, tana ne da gaske ne haka ne kuma
A cikin kowace ibada riya tana shiga, amma banda salatin manzo Allah sallallahu, a ita ma riya tana iya shiga ciki.
Wai banda Eh, sosai.
Ƙwarai riya take shiga cikin salati. Ban taɓa sanin hadisi ba ko wani dalili wanda ya ce shi salatin annabi babu riya ciki. A kenan sai in ba ibada ba ce, amma in dai ibada ce to tana iya riya. Don haka ita ibada kullum ana kiran masu yin ta su yi ta ne kamar yadda Allah ya ce ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To sabanin yin haka shine riye. To kuma duk ibada, kowace irin ibada, riya tana shiga ciki. Don haka salatin manzo Allah sallam, mutum ya iya zuwa yayi salati saboda mutane su je yana ma annabi salati kawai. Aga yayi riya ko? Shikenan, ko kuma makamancin haka muje.
Sannan wani ne hukuncin mutanen da ke maka kallon banza suna zagin ka?
Ni koko kai?
A wai ita mai tambaya.
Eh.
Tana ita mai tambaya, shi mai tambaya ne amma.
Eh.
Eh, shi mai tambaya.
Sai ne hukuncin mutanen da ke mana kallon banza kuma suna zagi na? Kenan yana nihin menene hukuncin masu yi ma mutum kallon banza ko?
Masu yawan sai kallon
Kuma suna zagin shi.
Suna zagi shi.
To yi ma mutum kallon banza, wato wannan suna zargin shi, a zargi ne.
A zargi ne?
Yawwa, kenan zargin shi ne suke. To kallon banza bai halatta ba ga musulmin kirki, ba amma musulmi kallon banza. A cikin Ahadari ya ce akwai maganan malam mai Ahadari da yake cewa wala yahillu lahu an yanzura ila akhihi bi nazratin tu'zihi, baya halatta gare shi ya kalli dan uwan shi da kallon da zai cutar da shi. Ka kallon banza yana cutar da shi. Mutum yana gane kallon banza ake mai da ya kalli kallon ya gane ka ga akwai abin da yake nihi. To bai kamata ba ka yi ma mutum kallon banza. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi, yana nan cikin Al-Adab al-Mufrad, ya ce bai halatta ba mutum ya zura ma dan uwan shi ido ya ta kallon shi har sai ya sha kwana ya bar kallon shi. Shi ma kaga nau'i ne na kallon banza, kai kure ido kiri kai ta kallon mutum. To manzo Allah ya hana irin wannan. To sannan yana zargi ko?
Ana zargi.
Yana zargin shi. Shi kuma zargi nan wurin in yana zargin ka kamata ya ka toshe ƙofar zargin.
Ƙwarai.
Manzo Allah ya karantar da cewa bai kamata ba mutum ya bar ƙofar zargi. Musulmi bai barin ƙofar zargi. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi. Kawai sai matar shi ta zo ziyarar shi. Suka yi hira, bayan wani ɗan lokaci sai ta tashi za ta tahiya, sai ya fito ya rakka ta. Ko da ya zo ya rakka ta, yana tahiya suna hira tare cikin ɗan duhu-duhu ne haka. Sai wasu samari cikin mutanen Madina suka wuce suka ga manzon Allah tare da wata mace. Sai suka yi gaugawa suka sa kai. Sai manzon Allah ce kai kai kai, ku dawo ku dawo. Ko da suka dawo sai ya ce ku kalle ta da kyau. Safiya ce ɗiya Huyayi. Sai suka ce kai ya ma'aikin Allah, subhanallah, ai ba komi. Sai manzon Allah ya ce shaiɗan yana gudu a jikin ɗan adam magudanar jini. Ni na ji tsoron kai ya je ya jefa wani sharri ne a cikin zukatanku. Kaga manzon Allah ya rihe ƙofar zargi ko? Yanzu da suka yi gaugawa suka tahi, inda manzon Allah bai taimake su ba suna iya faɗin magana da za ta yi dalilin shiga su wuta mako. Don wanda ya manzon Allah sharri ko ya faɗi magana, amma manzon Allah da ya kira su kaga ya taimake su. Kuma sannan ya rihe musu ƙofar zargi. To haka ake so duk lokacin da kai wani abu wanda ka ɗan bar kamar alamun ƙofar zargi, to zo ka yi bayani. Yanzu misali, ba ya yiwuwa ka yi ta yin abubuwa wanda za a zarge ka kuma a ƙi zargin ka, dole ne sai an zarge ka. Don haka kawai wanda ake zargi kamata ya kalli wai menene yasa ake zargi na. In ba a gane ba ne sai ka fito wata rana da gangan kai ka yi bayani, kai ni fa da kuke gani na da kaza da kaza kaza fa ne fa. Shikenan. Ko kuma a wani abu ne kake yi, yanzu misali kawai an san wannan gidan gidan mutanen banza ne, gidan karuwai ne. Kawai sai ka shiga ka sau ruwan sanyi ka huto. Ana sai da ruwan sanyi cikin gida, amma dai gidan karuwai ne. Yanzu ya yi daidai mutumin kirki ya shiga ciki ya sau ruwan sanyi ya fito. To misali ka shiga ka hito, ko da ka hito wani ana daidai up up yana ganin ka kawai haka zai cewa to Yanzu wani ya yarda ruwan sanyi ka sau shi, shi ina ruwan shi da wani ruwan sanyi.
Ruwan sanyi da su.
Wallahi da ya ganka ka hoto kai cewa za a shewa na ma yana zuwa wannan wurin. Kuma zai yi gaba ya ci gaba da faɗi, zai ce billahi lazi ni da ido na na gane shi ya hoto. Wannan in da ɗan sauran shi shi ma mai tsoron Allah ne sai ce ni na gan shi ya fito daga gidan nan, Allahu a'lam, amma dai da ido na na gane shi. Wani kuma shi sai ya ƙara ya ce ya gan shi ya gama ya fito. To kaga kenan kamata ya mutum ya rihe ƙofar zargi. In ka rihe ƙofar zargi shi kan shi ɗan uwanka ka taimake shi. Na'am.
Wannan sai tambaya ta gaba, wai ana yin azumin nafila da ɗororo?
Azumin nafila da ɗororo. To ɗororo cikin hadisi ya sha bamban da ɗororo wanda muka sani mu a al'ada. In ɗororo ne wanda shari'ar musulunci ta ambata, shi wannan ana yin azumin nafila da shi, na farilla ma ana yi. Amma dai abin da aka hiso kar a yi, tunda manzon Allah ya hana sahabban shi, su ne suka matsa, da suka matsa sai ya ɗan ja su wata rana aka ɗan zarci. Kuma malamai sun ce wannan jan sun da ya yi ma uquba ce ya yi masu. Shi yasa wasu malamai suka ce Bai kamata ba a yi ɗororo. To amma ɗororo shi kuma shi wanda ake lokacin manzo Allah sallallahu, wanda hadisi ya zo da shi yanda yake shine in mutum ya ɗauko azumi ya yi sahur da asuba, lokacin buɗe baki bayan haɗuwar rana ko kawai sai ishi ishi ya ci gaba. Ya yi cin taya ya ƙara gaba. Yanzu lokacin da ya kamata a sha ruwa shi ba zai sha ruwa ba, sai ya zarce. In ya zarce kuma sai wani lokacin shan ruwa na gaba. To shine ɗorore na zamanin manzon Allah, kuma shine hadisi ya zo da shi wanda manzon Allah ya hana su yin ɗorore, suka ce innaka tuwasil ya rasulullah, yace inni lastu ka hayatikum. Wannan shine ɗororen da ake. Amma kaga wanga ka tashi baka yi sahur, wannan ba mu a ce mai ɗorore, shi ban san shi ba, kawai sahur ne baka samu kai ba. Amma mu ne nan a al'adar mu muke kiran shi da suna ɗorore. To wannan babu matsala. Azumin nafila yace ana yi ba ɗorore, eh ana yin shi ba ɗorore idan ba ana yin ɗorore idan mutum ya tashi bai samu yayi sahur ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya waye gari wani lokaci har sai rana ta fito ma, ya bincika gidan shi akwai abinci, aka ce babu, sai ya ce to shikenan kawai zan zarce da azumi. Kaga hamma niyyan ma sai da rana ya ɗauke ta ko. To shi nafila ana mai haka nan, kamar na Ramadan dai ne ba a mai irin wannan hawan fede. Ba yiwa shi na Ramadan baka tashi da baka kwana da niyya ba, sai da safe kawai, ko kuma sai da aka yi sallah asuba kuna gaisa da mutane sai a ce ma ai je an ga wata, kai kuma ka yi kwana da wuri tun kan ka samu labarin an ga wata, sai ka ce yawa an yi daidai, dama ban ci kun ba, ba yi daidai ba. Yanzu in kai bai yi ba wannan azumin na Ramadan, aka cewa ai da ma ban ci komi ba, ni ma jira nake ha in samu labari. Shi in dai na Ramadan ne wannan bai yi ba, dole sai ka kwanda niyyar shi. To amma na nafila shi babu laihi, ko da zuwa ƙarfe 12 na rana ne kawai sai ka tono kai ni fa har yanzu ban ci komi ba, kawai kamata in zarce da azumi, to ya halatta shi na nafila kawai ka zarce da shi. Na'am, shi kenan ko?
Tambaya ta gaba, wai hukuncin macen da la'asar ko lokaci ya wuce.
Lokaci ya yi to tun da an riga an abun ka.
Da la'asar jinin haila ya ɗauke mata sai bata yi wanka ba sai da wata la'asar ta zagayo.
Ikon Allah. To ba a san me yasa ba ta yi wankan ba, tana yiwa ta larura ce ko? Amma dai in dai ba larura ba, to ai wannan ba ƙaramin sakaci ba ne. Domin kin yin wankan har wata la'asar ta zagayo yana nihin duk sallolin ba ta yi ba ko? Daga akwai matsala wannan. Haka wadda ta yi haka in dai ba wata larura ba wadda ta sa dole dole ba za ta samu yin wankan ba har wata la'asar ta kewayo, to gaskiya kuma ko da wata larura ce, ita dai su dai salloli sai an yi su. Yanzu a kaddara da a ce wata larura ce ta ba ta iya taɓa ruwa, ko wani ciwo ne wanda bai son ruwa ya same ta, ko wata matsala dai daban. To yanzu dole in lokacin sallah ya za ta yi taimama ta je ta yi sallah. Ita sallah ba a barin ta ta wuce ko da babu tsarki. Ga karatutuka nan cikin hadari, mai ahadari ya nuna cewa sallah ba a barin ta ta wuce akan lokaci saboda rashin tsarki, zai iya yin ta da najasa in ta kama. Sallah ba a barin ta ta wuce saboda rashin tuhahi, ko da suntur kake kuma babu tuhahi kusa, to zaka iya yin ta haka nan suntur in ta kama. Haka ita dai sallah zancen ka ce kamin ka ji kaci kana da uzurin da yasa ka ƙi ta, ana jimawa. Saboda haka wannan kuskure ne in babu wani dalili. In kuma akwai wani dalili ko ta larura, to kawai babu laihi, amma dai salloli bai kamata ba ta jinkirta su sai ta yi wanka, duk in lokaci yayi sai ta yi. Muna fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ya gafarta mana kurakuran mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.